Ni ne zan ce ma na gode ka bani wannan hanyar magana kuma in ba da ra'ayina akan me yasa zaɓen bana ya fi zaɓen da suka shige. Zaɓen bana za mu ce kasan shekara 42 shugaban ƙasa yake kan sarauta, kuma shekarunsa 108. Mu daidai mun san wannan akwai babban matsala. Kasan lokacin da shugaban ƙasar Faransa ya zo nan ya tambaye shi, akwai tambayar da aka yi masa ya ce bai ji ba. Shugaban ƙasa Macron yake masa, journalist ta tambaya, zaɓe mai zuwa za ka tsaya ne ko za ka koma garinku ka huta? A ko ba za ka tsaya ba? Ya ce a in lokacin zaɓe ya yi zan faɗi me ake ciki. To mu duk mun ji abin da ya ce 31 Décembre. Ya ce "Ma détermination à servir le Cameroun reste intacte." Kaman dai ya ce mana shi ma yana son aikinsa kuma yana tsaye, yana so kuma ya ci gaba da wannan aikin. To mu duk muna kallo shekarunsa da kuma shekarun da ya yi a sarauta sun yi yawa. Kowa ya gan shi kuma ya ga mutum da ya kamata kamar yanzu ya je ya zauna ya huta, ya kula da faminsa, ya kula da dukiyoyin da ya tara, kuma ya yi kamar mun da musulmai da ake cewa mutum ya je yana ƙoƙari da addini, yana zuwa ya roƙi Allah, ya tambayi alfarma da kuma Allah ya yafe shi. Shi kuma da shekarunsa mun ga kaman yana so ya tsaya. To mu duk da muna kallon shekara ko ya tsaya ya lashe zaɓen nan zai cika shekara 100 a sarauta. Zai zama shekara 100, mutum mai shekara 100 ko kana da ƙarfi ma ƙarfinka ya zama kaɗan. To kuna gani duk abin da ake so a yi a duniya a yanzu mutum an ba da kamar dai a ce ka zo shiga jirgin sama, aka ce ma wannan mai tuƙa jirgin sama na yana da shekara 100, kai da hankalinka za ka yadda ka hau wannan jirgin sama? Ko dai shi shahararren pilot ne za ka yadda ka shiga wannan avion? Ina gani dai kowa mai hankali zai duba sama ya duba ƙasa ya san ina ne gaskiya yake. Ko mota ne ka zo ka samu direba mai shekara 60 ko 70 ko 100, za ka shiga motar ya tuƙa ka ka tafi nan Garwa ko Ngaoundéré? To a dai nake tunawa ni kam ya kamata kamar yanzu nan kam ya duba a tsakanin mutanen da suke gefensa ya ba ma wani, kamar da shi ma tsohon shugaban ƙasa ya duba ya ce eh, ya kamata, ya kai ya kawo an ba shi sarauta. Amma ya ce shi ne kuma yake nan kam. Ni dai ina gani kaman abin na da matsala kaɗan.
Na da wuya kenan a ce ya nemi wani ya tsaya a wajensa.
To ƙasan dokar ƙasan nan bai hana shi tsayawa ba. Sun fara sun ciccire duk abin da yake hana mutum mai shekaru ya tsaya ko kuma mutum da ya fara sarauta ya tsaya takara ya fi sau biyu. Kasan 2008 sun cire wannan verrou. Ya zama yanzu ko shekaranka 150 in kana son tsayawa za ka tsaya. Ko mun san da ƙasan da yake tafiya yanzu kowa ya tsaya da shi zai lashe zaɓe. To wataƙila ƙasan nan abin da za mu fara yi, sanja doka za a yi. Da an sanja doka da wannan abu duk bai zai zo ba. Ko ya ci zaɓen ne, me zai faru bayan shi? Me zai faru a ƙasan nan? Za mu zauna ba canji ba ci gaba? Shi ne matsala. Kowa na tsoro me zai faru.
Akan haka ne Alhaji, wasu jagororin addinin Katolika su bishop bishop, évêque évêque suka fito suka nuna ƙorafinsu, suka nuna ɓacin ransu dangane da shugaban ƙasar Kamaru jimawa kan karagar mulki, kamata ya ce ya yi ritaya ya bar ma wasu su ci gaba da ainihin mulki a wannan ƙasa.
To sai zama da cewa wannan fitowansu ya tada hankalin 'yan Kamaru da dama, musamman ma ɓangaren gwamnati. Alhaji, me za ka yi cewa wannan lokaci? Me ra'ayinka dangane da fitowar limaman cocin Katolika?
Limaman cocin Katolika sun saba yin wannan shigan siyasa tun zamanin Monseigneur da kuma ya yi ta faɗa da Ahidjo, yana nan da mutanen da ake kira a lokacin in su Maquisards. Shi ya ta ɓoye su, shi ma an kama shi ya je kurkuku har ya fito. To mun san kuma wannan ya sunan shi, tsohon bishop ɗin nan Douala wanda ya rasu, shi ya fara wannan karambanin shiga politiki. To wanda ya remplacer sa shi ne Eh, Christian Tumi, kowa ya san matsayin shi, shi dama yana faɗa abin da ya ga dama.
Christian Tumi kake so ka ce?
To wannan da ya remplacer shi, shi kuma Kleda, shi ya fara kunna wuta. Yake zato dai a shekarun shugaban ƙasar nan ya kamata ya tsaya ya je ya huta. Amma ka san mutanen da suke bin shi wannan shugaban ƙasa kuma suka ce ai shi Pape shi ma shekarunsa sun yi yawa, me yasa bai je hutu ba? To wannan argument za a iya korewa, amma abin da Bishop ɗin Ngaoundéré, Monseigneur Abbo, ya ce, danniyan da ake yi bai kamata a ci gaba da yi ba, don ya ce ana so a matse mutane a cikin Moulinex. To waɗanda suke gérer ƙasan sukan iskoki suke ma gérer ƙasa ne ko mutanen ƙasa? Za a iya ana masu mulki a ƙasan nan za su hana mutum da yake ƙasan ya yi magana? Don duk problem da ake ciki batun an hana mutane magana su ce abin da suka ga dama, an hana mutane su yi taro su faɗi abin da ke damunsu, an hana mutane su, ana dukan su, hana su ma kuka. Wannan gaskiya ne, na yadda da abin da Abbo ya ce. Shi kuma wanda yake nan can, bishop ɗin Yagoua, shi ka ce ma yau ko diable a sa a zakuɗar da Paul Biya. Ya faɗa, kowa ya ji, amma ra'ayinsa ne. Mu duk dai muna so a yi sanji a ƙasa yau, ko ɗansa ko matansa ko jikansa ko 'yan uwansa ko waye ya sa in yana so shi ya je ya huta. Don abin da ya yi ma ƙasan yana da kyau da ba kyau duk ya kamata ya je ya huta, ya ba ma wani kuma ɗan ƙasa shi kuma dabaran da yake da shi ya zo nuna mana ko aikin da zai kawo ma ƙasan ɗin da dabarunsa zai sanja mana wani abu.
A duk zaɓen da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya tsaya takara ya lashe. Wa'adin takwas kenan da yake neman wannan shugabanci na ƙasar Kamaru, idan ma ya sanar da kan zai tsaya takarar zaɓe, duk da cewa dai jam'iyya mai mulki a dokarta yana da wannan dama matsayinsa na shugaban ita jam'iyyar. Wannan ya sa ba buƙatar ma wato a zaɓi wani, an riga an bashi wannan damar. Tsayawa takararsa na ba ma jam'iyyun adawa tsoro, Alhaji?
To za a ce ya lashe so bakwai. Kuma ka san wani abin da za a fara cewa abin da ke wucewa ƙasar nan abu biyu ne. Parti ta ce jam'iyyarsa, jam'iyyar RDPC, ana so da ba so duk ta fi duk jam'iyyu ƙarfi a ƙasan. To mutanen da suke rubuta kansu a zaɓe da kuma ƙungiyar da take
tafiyar da zaɓe.
Tafiyar da zaɓe a ƙasar Duk mutanen da shi ya sa su a filin ne suke ciki.
nan, wato ELECAM kenan.
Za mu ce mun da muke adawa, parti, jam'iyyar adawa, za mu ce kana zuwa ka je ka yi kamar wasan ƙwallo. Wanda za ka buga wasa da shi, shi ne yake da arbitre, terrain nashi ne. Ka san tun da farko kai ma ka zo wasa da mutum da yake da avantage tun ba soma wasa ba. In ka fi shi ƙarfi, za ka iya dukansa, amma dai ka san ka je wasan da shi yake da terrain, shi yake da ƙwallo, shi yake da kuma arbitre. Shi sa za a iya cewa yau ko da waye ya tsaya a ƙasar nan zai iya cin zaɓen, ba sai an yi wani maguɗi ba. Partin adawa ba su tsoron shi, ba tsoron shi suke ji ba. Mutanen partin adawa su a rabe suke, kowa ya ce shi ne jarumi, ba zai ba ma wani Fili ba. Mun gani a 92 lokacin da za a je zaɓe, su mutanen Force de Changement suka ce ba za su yadda ɗan Nord ya tsaya ba don Ahidjo ya fara sarauta. Aka ce Bagarfe, mutane suka ce ba su son Garfe a ƙasa. To wannan shi ne laifin 'yan adawa a ƙasar nan, rashin haɗa kai. Mun gani a kamar da muka gani a Senegal. Macky Sall ya kama Bashiru da shi Sonko ya sa su a fursuna, ya ce Sonko ba zai tsaya ba. Sonko ya fito ya ce kowa ya zaɓi Bashiru ya zaɓi Sonko. Ba sun ci zaɓe ba? Mun gani a Ghana, tsohon shugaban ƙasa ya tara mutane a bayansa, sun zo sun sake lashe zaɓe. Amma nan ƙasan, ran da aka ci zaɓe, kowa ya ce shine jarumi, shine gwarzo, ba wanda zai wuce shi.
Mun gani ma a Amurka ko da Donald Trump.
To mun gani. Amma rashin haɗa kai ne kawai yake sa 'yan adawa suke faɗuwa a ƙasar nan, ba wani abu ba.
Alhaji, to me yasa wasu ke da 'yancin tofa albarkacin baki a wannan ƙasa ta Kamaru, wasu kuma ana hana su tofa albarkacin baki? Sai ana ganin kamar 'yancin da ake cewa da akwai a ƙasar Kamaru, 'yanci ne wanda yake da lauje cikin naɗi. Ali misali kamar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama na REDHAC, wacce lauya Aliscom ke tafiyarwa a tsakiyar Afirka, a Afirka ta Tsakiya da kuma mahadar Sahara. To sai zama da cewa yayin da suka fito suke ƙorafin ko kuma adawa da ainihin yanayin siyasar Paul Biya, a koda yaushe akan hana su magana. Yanzu haka ma an dakatar da su saboda ainihin ana zargin su da amfani da kuɗaɗen haram da kuma kuɗaɗe wanda zai iya tada zaune tsaye a wannan ƙasa. Duk da cewa dai su ma za su kai ƙara kotu domin ƙalubalantar wannan sha'anin. A taƙaice Alhaji, me za ka yi cewa dangane da 'yancin tofa albarkacin baki a wannan ƙasa?
Nan ƙasanmu na nan kashi biyu. Akwai mutanen da za su iya buɗe baki su ce abin da suke so, waɗansu kuma su yi abin da suke so, ba abin da zai same su. Waɗansu kuma ana zargin su da kaya da yawa. To muna cikin ƙasar da yake da doka. Za a barka ka yi abu don a samu laifin da za a kama ka da shi. Wannan REDHAC da kike faɗa suna da liberté yin abin da suka ga dama har ran da aka kama su da wani laifi. Shi sa minista ya fito ya ce yana da laifin da suka yi da yawa. Kuma kamar da muka sani a ƙasanmu da kuma da addininmu, bai kamata wani abu mutum ya zo yana défendre mu kuma mu bi shi ba. Ka san kayan su homosexuels da waɗansu kayan shirme suke yi. Kuma an zarge su sun samu kuɗin da yake da ɗumbin yawa, ba san me suke da wannan kuɗin ba. Abu biyu aka tambaye su: abin da kuke yi ya kamata ko a ƙasanmu an hana wannan kayan homosexuality suna yi, su da kansu sun fita hanya. Na biyu, kuɗin da suke samu daga ƙasan waje yake zuwa. Dokan ƙasan nan kuma ya hana association su samu kuɗin da yake zuwa daga ƙasan waje. Ko ma kun samu wannan kuɗin, a ga me kuke yi da shi, ku nuna mutane ga shi abu mai haske, ga shi abin da kuke yi da shi. To kaya biyun nan duka an duba an samu suna da laifi. Ni ba ɗan kotu ba ne kuma ban san wa yake da gaskiya a maganan ba. Amma dai muna zato da ƙasan nan ba da wannan liberté, ni da kai ba za mu haɗu a nan muna maganan da muka ga dama ba.
Fulbe ya kwashe shekaru 45, 42 kan karagar mulki a wannan ƙasa kamar da kace ɗazu, Alhaji. Akan haka nake son yi maka tambaya, a shekaru 42 da ya kwashe, wasu nasarori aka samu ko kuma wani koma, ko an samu nasara ko kuma koma baya ne aka samu a wannan ƙasa?
Wannan tambayan ka babban tambaya ne. Za a ce shi da kansa ya fito 31 Décembre ya ce akwai ci gaba, akwai kuma wahala da yawa. To ni ci gaban ɗin ba zan iya gaya ma meye muka samu na ci gaba ba. Don kaya da yawa da muke gani yau abin da Ahidjo ya bari ne. Zan ɗauki exemple biyu. En 1982, ƙasanmu Kamaru a ci gaban duniya muna gaba da Arabie Saoudite.
Muna gaba da Ethiopia, muna nan ɗaya da Malaysia da kuma Corée. Yau Corée, mu duk mun san matsayinmu a gefensu. Yau a ce ma Ethiopia, da a Kamaru an ce ma kai Ethiopian ne, an zage ka ne, kamar kai mayunwaci ne. Yau kuma mu duka mun je Addis Abeba mun ga jirgin sama zai fi 100 suke da shi, mu ba mu da ko guda biyu. Guda ɗayan da muke da shi ma shekaran jiya Allah ne ya kare mutane da ya kakkashe 'yan ƙasan Kamaru. Hanya tashi nan Bonapriso har ka je New Bell babu hanya dai, ruwan sha babu, wuta babu. Ci gaba a ƙasan Kamaru a shekara 42? Yau ko an ci gaba ma, ba ci gaba abin da tattalin arzikin ƙasa ya kai mu samu ba.
Alhaji, na gaba kuma, a ganinka hukumar zaɓe ƙasar Kamaru ELECAM na da 'yancin gudanar da aikinta ba tare da ɗaukan iko daga shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ba, da yake shi ke naɗa su kuma shi ne zai iya canjawa? To ana gani kamar ita hukumar ba ta da 'yancin gudanar da ayyukanta, da yake ɗazu ka yi magana yayin da na tambaye ka kan 'yan adawa na tsoro tinkarar Paul Biya a zaɓe wa'adi na takwas, menene yasa, ko tsoro ne? Kace a'a, ba tsoro ba ne, kawai akwai wasu al'amura da yake faruwa da ELECAM ke yin wannan. Sa nake da wannan damar nake maka wannan tambaya. Ya kake ganin 'yancin ELECAM a wannan lokaci, duk da cewa dai shugaban ƙasar Kamaru ne ke naɗa su?
Zan ce ma yau an iso ELECAM ma wai ci gaba ne. To da minista shi yake organizing élection. Faɗa aka yi har aka iso ELECAM. Laifin da za a ce a ELECAM take da shi, mahaifinta shi shugaban ƙasa ya sa mutanen ƙungiyarsa da yawa a ciki. Kuma muna zato kamar da na ce ɗazu, za ka je wasa, ELECAM ne arbitre, ELECAM kuma wanda ya naɗa ELECAM da shi kake faɗa. Ko kai ma ka san ka zo faɗa a tsorace. Yau ko arbitre yana so ya yi aiki da 'yancin kansa, yana tsoro watakila in ya sa wanda ya naɗa shi ya faɗi, shi ma zai faɗi da shi. Yau ko shi shugaban ƙasa bai ce musu i ba, su da kansu wani lokaci in ba su tsoron Allah za su yi maguɗi. Amma duk da haka za ce akwai ɗan ci gaba. Don yanzu akwai 'yan adawa da yawa da suke nan député, suna nan kuma maire. Ça veut dire que akwai ɗan ci gaba kaɗan. Amma muna zato ƙasar nan za a iya ba ta organe indépendant mai 'yancin kanta a 100% ta yi wannan aiki.
Madalla Alhaji, idan na kammala wannan shiri ba tare da maka wannan tambaya ba, a gaskiya ban yi daidai ba. Alhaji, a matsayinka na ɗan siyasa, kuma mun san cewa Alhaji ya kasance a zaɓuka da suka shige bara na majalisar dokoki. Alhaji, a 2026 za a yi zaɓe a wannan ƙasa na 'yan majalisa da kuma na ƙananan hukumomi. Ba mu sani ba ko Alhaji zai sake tsayawa takarar zaɓe ko kuma Alhaji ya janye ko kuma zai mara ma wani baya ne, ba mu sani ba. Hausa Bakwai na buƙatar sanin haka, Alhaji.
To, Malam Zakari, na gode ma wannan tambayan naka, babban tambaya ne. Zan ce yau Allahu alamu, ba zan ce ba zan tsaya ba, kuma na ce zan tsaya ban sani ba inda rabo. Na tsaya sau biyu, Allah bai ba ni nasara ba. Nan da shekara ɗaya da rabi kafin zaɓe ya zo, za mu san a wane matsayi muke. Don inda muke shigewa 2025 nan, zaɓe mai zuwa, babban zaɓe shine zai nuna mana ta wane ɓangare za a shiga ƙasar nan. Amma ina gani dai shekara na 52 yau, ina da yaran da suke nan, sun fi ni son wannan aiki. Ni zan ce shekaruna sun yi min yawa in koma ma matsayin candidature ɗin zama député a ƙasarmu. Ina zato dai da wuya kam han sake dawowa in ce zan tsaya, amma Allah ya fi sani.
Amma kuma mai yiwuwa ne ko Alhaji, ba sani ba, wala Allah shugaban jam'iyya Alhaji Bello Maigari zai iya buƙaci cewa Alhaji ya sake dawowa ko kuma ya goya maka baya, ya mara maka baya wani shashin, wala Allah.
Ka san tsayuwa zaɓe ba sonsa ba ne. In 'yan ƙasan da nake so ma aiki sun so in tsaya, inda kuma da rabo, zan ce wataƙila ina zuwa. Amma ban da anniyan tsayawa, kuma ban da, zan ce shekaruna sun yi yawa na zama wannan abu. Shekara 52.
Haka.
Muna cewa yanzu wannan yana da shekara 100 ba takwas, yana so ya yi shugabancin ƙasa, mu kuma mu zo mu ma dai ba yara ba ne, kuma mu sake cewa she ni, a'a. Allah ya ba ma mai rabo kuma wanda aka fi so.
Madalla Alhaji, zan da wannan dama to nake so in yi maka wannan tambaya da ke kai magana shugaba mai girma Bello Bouba Maigari, shugaban jam'iyyar UNDP tun tsawon shekarar shekaru. To sai zamana cewa wani lokaci can ita jam'iyyar UNDP ta kasance tana mara wa shugaban Kamaru baya ko kuma siyasarsa a zaɓuka da suka shige. To ba mu sani ba ko shekarar 2025 jam'iyyar za ta ware gefe guda, ita ma ta ƙudiri aniyar tsayawa wannan takara na 2025.
Zan amsa ma, zan ce ma wannan jam'iyyarmu UNDP tana da doka, kuma muna da alliance da RDPC a batun zaɓen shugaban ƙasa. In Paul Biya ya tsaya, mu za mu goya mishi, za mu ba shi ƙarfinmu. To wannan decision ɗin ba na Bello ba ne, ba nawa ba ne. Muna da comité central. Comité central ne take haɗuwa a lokaci.
Wanda kake ciki kai kanka?
Eh, ni ma ina cikin comité central. Comité central mutane 250 ne. Shugaban jam'iyyar mu yake kira a lokacin mu zo mu haɗu, mu ba da ra'ayinmu a yi zaɓe. Wannan comité ne za ta yi décider in UNDP za ta tsaya, wa za ta tsayar. In ba za ta tsaya ba, wa za mu bi. In wannan UNDP ta yi wannan réunion an gama, a lokacin ne UNDP za ta ce ma 'yan ƙasan Kamaru ga matsayinta, muna da candidat, ba mu da shi, ko za mu bi Paul Biya. Alliance ɗin ba automatique ba ne. Comité central ne za ta ba da wannan amsa. An ra'ayi na ka tambaye ni, ni daban da ra'ayin parti.
Alhaji, za ka ci gaba da, idan da hakan ne, za ka ci gaba da mara wa UNDP baya akan wannan tsari cewa za a ci gaba da bin jam'iyyar RDPC?
To zaɓen da ya wuce ban bi wannan decision party ba don na yi soutenir candidat Cabral Libii. Ina zato dai zuwa na UNDP ba na san hanyar zuwa RDPC ne na zaɓe UNDP, kuma dan sake zuwa UNDP yanzu ce na goya ma shugaban ƙasa baya ba. Da ina son goya masa baya, da jam'iyyarsa zan je shiga kawai gaba ɗaya.
Wurin Allah da akwai ɗan ƙamshin sauya sheƙa, Alhaji, wato kenan za ka iya fita UNDP ka je ko PCRN Cabral Libii da yake ka mara masa baya kamar da kace a zaɓen.
A'a, UNDP Na mara ma candidat Cabral Libii.
Cabral Libii, ba jam'iyya ba.
Ba jam'iyya ba ne.
Ok.
Ni militant UNDP ne, kuma da wuya han fita UNDP, ina zato kila Président Bello ma zai fita ya bar ni.
Wata alaƙa kake da shi da Cabral Libii?
Aboki ne kawai. Abokina ne kawai.
Shikenan.
Ba wani abu.
Madalla Alhaji.
Na gode.
Mun gode sosai.
Ni ne mai godiya.
Insha Allah.